بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwana musulmi masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Daga cikin abin da yake da matukar mahimmanci a rayuwar musulmi shine kula da waɗannan salloli guda biyar, salloli da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana cikin dare da yini. A mutum ya dage wajen yin su a cikin jam'i tare da 'yan uwansa musulmi, waje kuma tare da kula da rukunan salloli da sunnoni da wajibai da duk wani abin da sallah take cika da shi. Babu ko shakka wannan yana da matukar amfani. Na farko dai mutum zai samu istikama, daidaito, domin sallah bayan kalmar shahada babu abin da ya fi ta girma a cikin wannan addini na musulunci. Sannan abu na biyu, mutum zai samu rayuwa mai kyau a nan duniya, domin sallah tana saita zuciya na mai yinta, tana kare mutum daga fadawa cikin saɓon Allah da abin da Allah ya hana, kamar yadda Allah ya ce: "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Sallah tana hana munanan ayyuka da kuma abubuwan ki. To yayin da mutum ya kiyaye ta, yake yin ta, to Allah maɗaukakin sarki zai taimake sa, zai saita masa zuciyarsa, zai zama mai kusanci ga Allah maɗaukakin sarki a lokuta da dama. Sannan kuma Allah zai azurta shi da haske na zuciya da kuma haske na zahiri na batini. Babu kuma wanda zai samu wannan, kamar yadda na ambata, sai wanda ya tsaya yana yin sallar a kan lokaci tare da kiyaye abubuwan da shari'a ta yi umarni a kiyaye. Musamman idan mutum namiji ne, ya zama yana zuwa sallah cikin musulmi, yana yin jam'i, yana yin sallah jam'i, sannan kuma yana kiyayewa abubuwan da suke cikin sallah na azkar da cika ruku'u da sujjada da ambatan Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ya wannan, to hakika zai samu haske a cikin rayuwarsa, zai samu daidaito cikin lamuransa, kuma Allah maɗaukakin sarki zai ƙara masa albarka, har ma kuma ya shiga cikin wasu ayyuka da dama na alkhairi wanda zai rayu mai kyau, rayuwa mai kyau a nan duniya, sannan ya koma lahira ya samu kyakkyawan sakamako, domin ya riƙe abin da yake da matukar mahimmanci wanda kuma zai ɗora shi zuwa ga sauran ayyuka na daidai. Babban kuskure ne mutum namiji lafiyayye wanda bai da wani uzuri da shari'a ta gamsu da shi ya dinga yin sallah a gida ko a gurin sana'arsa, ya zama an kira sallah a nan gurin sana'arsa zai yi, ba zai iya haƙura na minti 15, minti 10 ya je yi sallah tare da 'yan uwansa musulmi ya dawo ba. To wannan babu ko shakka yana yi wa kansa rashi ko yana yi wa kansa asara alkhairi mai yawa a wannan abin da yake na rashin zuwa sallar jam'i. Kamar yadda babban kuskure ne 'yan uwanmu mata, kaga lokacin sallah mace ba za ta tashi ke sallah ba, ko dai tana bacci ko tana kallo ko kuma ta shagalta da wani aiki na gida har lokacin sallah ya zo ya wuce, daga baya kuma ta zo tana ramuwar da shari'a bata san da ita ba, domin da gangan ta bar lokacin sallah din ya wuce. To duk sai an kiyaye wannan abu mai matukar muhimmanci kuma dangane da sallah, kula da alwala da yin ta yadda shari'a ta nuna tare da kiyaye abubuwan da ya wajaba mutum ya kiyaye. To idan mutum ya tsaya ga sallah ga waɗannan abubuwa, babu shakka zai ga tasirinta cikin rayuwarsa, zai ga tasirinta kuma a cikin al'amuransa. Don haka ina kira zuwa ga magidanta maza da mata, mu zama masu kiyaye sallah, sannan kuma mu umarci 'ya'yanmu da iyalanmu wajen yin sallah. Babu ko shakka arzikinmu zai haɓaka, kuma za mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya ɗora mu kan tafarki madaidaici. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.